Sannan kuma yana da kyau kowace mace ta haɗa wannan abu a matsayin sabaya. Sabaya bisadun suka ce magani ne da yake ƙara wa mace lafiya, yake hana nonon ta lalacewa, yake cire mata cututtuka irin su ƙurha, irin su ulcer, infection maranta ta daina samun matsala. Shine ta samo riɗi. Ban san riɗi da yadda kuke ce masa ba. To da a soya riɗin nan, aƙalla kamiya nasa ana so a samu adadi gwangwanin madara Peak irin na Najeriya, a samu guda shida. Sai a samo kuma hulba kaman gwangwani biyu. Sai a samo gyaɗa kaman gwangwani huɗu. Sai a samo kuma asalin ruz, ɗanyen shinkafa kaman gwangwani shida. Sai a samo alkama shi ma kaman gwangwani shida. To da gyaɗa da riɗi da aya soya su ake so a yi. Hulba ita ma soya ta ake so a yi. To shinkafa kuma jiƙa shi da shi da alkama jiƙa su ake so a yi kamar na awa 6. In aka tsame sai a niƙa shi, zai bushe. In aka busar da shi aka niƙa, wa'annan niƙan da aka yi sunan aka soya sunan, sai a haɗa sai a niƙa, ya zama sabaya. Idan mace tana ɗaukan cokali uku ko huɗu tana dama shi ta sa madara, ta sha shi kafin ta karya, ta sha shi da yamma a matsayin abincin dare, to na farko nononta ba zai lalace ba, kuma ba za ta samu cuta na isoma ba. Kuma in tana da wani ciwo a jikinta na yunwa a jikinta ko wani ciwon sanyi, zuka da ta samu sauƙi. Abin da ake nufi ni'ima a jikin mace shine mace zama lokacin da za ta je wajen mijinta babu yunwa, babu cuta, babu ƙazanta, babu wari. To idan mace ta samu waɗannan, ta samu nasara. Kuma ana so mace ta dinga amfani da miski aƙalla a wata sau biyu. Sannan wani lokaci mace za